وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، كل من سار على من 16 daidai ga watan Rabi'u Thani 1442 bayan hijirar manzo daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma 15 a lissafin da aka ce muke da shi a Najeriya, amma lissafin Ummul Qura na maimaitawa 16 ne ga wata yau. A cikin baka kuma yau 10 ne, na tsammanin 10 ne ga watan Nuwamba. Majalisi kenan na 43 na karanta littafin Al-Mujtaba ko Al-Mujtana, littafin Al-Imam An-Nasa'i, Allah ya rahamshe shi. Kafin haka ina so in yi tsokaci kan abin da ake ta magana akai magana canjin kuɗi kaza kaza. Wannan magana tana ta trending. Na yi saƙo na farko, na yi na biyu shekaran jiya abin nan Mina inda na turo a saƙo akan dai magana. To sai na ga akwai buƙatar ƙarin haske har wa yau. Ya zamanto shine karo na uku, saƙo na uku kenan. Waɗanda kuka aika saƙon ya kai, ku sake aikawa, la'alla cikin bayanin a sami fa'idodi da yawa. Inda gyara kuma ai kaga sai mu gyara, domin ɗan adam ai tara yake bai cika goma. Ilimi ba wanda ya isa kuma ya ihata da ilimi. Abinda zan ce shine sako na uku kenan, kafin na ƙara ƙila na huɗu gobe a hutuba kuma. Allah da ya datar da mu. Shi mai kula da babban bankin ƙasa gaba ɗaya ya kira taro na 'yan jaridu, kuma wannan abu ne muhimmi, abin da ya shafi 'yan ƙasa, a ji shi daga bakin waɗanda suke da ilimin su yi bayani ɗin. Misali, majalisin karatu ba za mu karanta larabci ne kaɗai ba, abin da ya shafi rayuwarmu dole mu yi magana a kai, inda muke da ilimi, inda babu shi shikenan mu ja baki mu shiru. Shi gwamnan babban banki abin da ya ce makasudin abin da ake kira redesignation, sake wa kuɗin Najeriya fasali, abu uku ne in ka kalli maganar shi. Saboda kawar da abin da ake kira excess cash, kuɗi da ya ɗanbare a hannun mutane ba sa yawo kuɗaɗen, a magance wannan. Sannan kuma inflation, da magance hawan farashi. Na uku kuma crime, magance laifuffuka. To kaga babu ɗan ƙasa da ba zai so wannan ba. Ai abu ne mai kyau ai. Ba kuma mu da ilimi akan haka ba ne. Amma ni bayani na farko, na biyu, ba wannan ni na kalla ba. Na kalli magana dan me za a cire rubutun ajami daga kuɗinmu. Saƙo na farko kenan. Na biyu da na yi amina na ɗan taɓo wannan magana. To ga faɗaɗawa akan wannan bayanin har wa yau. Da yawa daga cikin masana ma suna ma sukan lokacin, suka ce ai ba wannan lokacin za ka yi wannan abu ɗin ba, bai ma dace ba. Wannan kenan ba muka yi magana ma akai misali. Ɓangaren da ma ake magana akai, masana sun ce ba ma lokacin ce ba. Wani cewa ma siyasa ake yi, nan kuma tsakaninsu ne, gwamnan wata jiha cewa siyasa ake yi. Siyasa ga abin da ya faɗa kuma jama'a ta ji. To abin da suka ce, kuɗin da aka sake shi yake yawo ko ya kamata yawo a hannun mutane, naira triliyan 3 ne da ɗigo 2, 3.2 trillion naira. Kuɗi mai irin wannan mahaukacin yawa. Sai suka ce amma abin baƙin ciki, banki duka-duka ba ta da wannan kuɗin. An nemi triliyan 2.7 an rasa. Suna ina? Madalla, wani ce suna nan a Najeriya, ba inda suka tafi. Wanda wannan adadi yana wakiltan, kamar da shi gwamna ɗin ya faɗa, yana wakiltan kashi 85 cikin 100 na dududun kuɗin ƙasa kenan. Gwamnati ba ta san inda suke ba. To kaga wannan ayar ta da hankali ai kawai. To amma tambayar da wasu suke, suka ce, ah, to ina jami'an tsaron da ya kamata su nemo su? Har ɗaya ma yake cewa to wannan ba aikin ma babban bankin Najeriya ba ne, katsalandan ta yi. Ai akwai ofishin security officer na ƙasa, babban jami'in tsaro na ƙasa, ba shi na NSA ba? Ya ce wannan aikinsu ne su zaƙulo waɗannan mutane. Sannan kuma idan za a magance yi tattalin arziki ɓanna ne, akwai EFCC. Suka ce ke central ba wannan ba aikinki ba ne, aikinki ki daƙile yawan hauhawan farashin. Wannan ina hakaito muku maganar masana ne a filinsu.
Kuma ina da iko in karanta in fahimta, saurara in ji, tunda da yaren da na iya shi ne aka yi, ba wani abu nan da yake ko dabo a kan shi. Misali, ni ba shi ne magana ba a saƙona na farko da na biyu, ba shi na taɓo ba, kuma na san da haka ɗin, amma na taɓo abin da ya fi mana ciwo ne. Ana son a taɓa addininmu, kuma 'yan ƙasa muke zo mu magana ta hanyar ilimi da kuma bayani, la'allallaha yuhdithu ba'da zalika amra. Kun gane ko? Sannan kuma bayani na ƙara nuna cewa akwai abin da ake kira kuɗi na jabu, counterfeit, shi kuma ya kai wajen naira tiriliyan 1 wallahi a ƙasar nan. Haka wani ɗan uwa babba yana riƙe da sarauta irin tamu ta gajiya a birnin Zazzau ya kira ni daga ainihin Mina, ya ce, "Malam, ga halin da ake ciki a Makka, a Madina," lokacin suka je umra. Ya ce kaji kaji kaji, har yi bayanin cewa wani babban jami'i, shugaba ne a hukumar wato kula da kuɗi a majalisar ƙasa, ya ce, "Malam ya bani tabbas ba magana cire wannan rubutun Arabiya." Na ce, to ai abin da muke abin nan kenan, ba da ka muka yi maganan ba, ba kamar yadda ainihin ake faɗa a malamai su yi bincike, ai mun ƙara bincike, ai an yi a baya ne. Sayyidina Ali ke cewa, man wada'a nafsahu mawdi'a tuhumati fala yalumanna man asa'a dhanna bihi. Duk wanda ya je jefa kanshi inda a iya masa mummunan zato, kare zargi kowa in aka masa mummunan zato. To sun kai kansu gun mummunan zato don sun yi a baya. So mai laifin malamai suka ce ahir. Ashe saƙon da muka tura Allah ya sanya masa albarka da yawa, ashe an ji kenan. Da an yi shiru da sai a sha da mu. In sai aka zaka ce a'a, ai an kira gwamnan babban banki kuma ya ba da tabbas ba za a kama maka ta tashi kenan ai. Ba bu gane ba ne. To amma sai dai mun ce we live to see. Muna fata mu ga alkhairi, ƙasar mu ce. To in ƙarisa muku, yake cewa ainihin tiriliyan 1 na naira na cikin buja-buja, cikin wato kuɗi ne wanda aka mai da su na jabu. Kuma suka ce an fi samun jabun nan ne a ainihin 200, 500 da 1000. Dama su ne canjin zai shafa ai, manya-manya ɗin. To kuma sai muka ce to ai manyan nan kuma su ke ɗauke da rubutun shi wannan ajamin a halin yanzu ai. Ko ba ku fahimta ba? Amma tun da wannan bayani ya zo, muka ce to ai babu ɗan ƙasa da ba zai gobe haka ba. Amma kar ku manta da masana experts sun ce duk wannan ma shirme ne a fahimtar su. Ba lokacin da ake ba kenan. Ingila da sarauniya ta mutu, sai da suka ɗauki lokaci kafin su cin sterling pound ɗinsu misali. Ƙasashe sun yi haka. Sannan suka ce waɗanda suke maɓannatan da suka tara kuɗin suka ɓoye, su ma suna da wayo ai. Wani ce matsalar kawai a yaƙi ɓannan ne, ba a so a yaƙa kawai. Haka ba zai gagara ba ai. Ba zai gagara ba. A cutar da waɗanda suke marasa ƙarfi da zuma wani redesignation. To amma tun da niyya ce ake so mai kyau, saƙonmu muna ma ƙasarmu fatan alkhairi. Allah ya sa wannan abin ya tabbata ya kasance alkhairi. Wannan saƙo ya karaɗe ya je ko ina. Akwai kuma shari da zan yi kan magana da take yaɗuwa, za ta zo daga baya. Amma wannan majalisi na karatun hadisi da dukkanin majalisanmu, wallahi muna ma ƙasarmu Nigeria, uwa maba da mama, fatan alkhairi da yi ma shugabanni madalla da ƙoƙarinku na magance ɓanna. Amma don Allah ku zabtare yawan inflation da ke damun. Hawan farashi yana kashe mutane. Talaka yake jin wannan ciwon. Shin a canza kuɗi shi zai maganin hawan farashi, ko a ɗauki mataki na tsakani da Allah? Abinda wasu masana ke zargi ma kenan, expert ne. Sai aka waye gari tsakanin ainihin ma'aikatar kuɗi, shugabannin su ma suna ja in ja cewa sun ji sanarwar ne ba a sanar da su ba. Su ya so kenan tsakanin su. Sarka ba mu ne da ba mu sani ba, muna da full information, amma muna magana kan abin da sannan kuma kamar yadda na faɗa a saƙona na biyu, ai mun samu dama na mu canza cire wannan kuɗin a takardar naira a baya. Me yasa ba mu canza ba? Me yasa sai a ce abin da shi tsohon gwamnan banki wancan gwamnan a nan barkai, to mun yi reversing, mun dawo ma ainihin wannan kuɗi da wannan, tunda abu ne na tarihin ƙasa. To me yasa ba a yi haka ba kuma an samu dama ɗin? Idan mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya da taufiƙi, shi ke da daman yi haka, to a ɗau mataki ma.
Saboda haka bayanin da gwamnan banki ya yi magana ce da hankali wallahi zai kama, abin farin ciki. Kuma musamman kamar da na gaya muku, wani shugaba mai mutunci a idanunmu ya ce ai ƙwarai an yi magana da shi, taɓa rubutun Arabi ko ajami. To shi kenan, dama abin da muka ce a kiyaye kenan. Abu biyu kawai za a yi, a canza kala da kuma chip, wata na'urar da ke fayyace wannan 'yar jabu ce da ba 'yar jabu. Suka ce ta yanzu ta da 'yan uwa suka faɗa cewa a'a malam, ai muna da tabbas, na gaya muku ai lallai ba magana taɓa wannan abu ɗin. To shi kenan, kamar yadda na ce, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma muna son duk 'yan uwa su sani ba ma magana ba ma kwanmu sai da zakara, alhamdulillah. Sai mun yi bincike muke faɗi, ba wani abu ne da ba mu bincika ko a ce a tsaya a ji labari ba. Ta farko da na biyu, wannan kuma sai na uku. Na uku sai wani ra'ayi kuma ke yawo. Ra'ayin yana cewa to wai dan an cire ajami sai me? Na ga wannan bayanin, in an cire ajami daga kuɗin Najeriya kuma sai me? Mai wannan magana kuma musulmi ne, kuma kila wai malami ne. To in ku har haka sai me? Ko ba ku fahimta ba ne? Ya kamata mu shi to sai me? Yara kawai in za ku yi boko ku yi boko. An sa jarrabawa ranar sallah, Kirista ba za a sa ba. Sai mu tambaye ku, sai me shi kuma wannan? Ko ba zama tambayar ba? Sai mu ce sai me? Ran sallah ana samun 'ya'yan mu jarrabawa a universities, ko ba a yi a nan? Je ka kudu, sun ma damu da sallar ka. Amma ko jami'ar musulunci yanzu misali, muna da jami'a mu mai daraja mai girma, Jami'ar Alƙalam ta Katsina, muna alfahari da ita, kirarinta jami'ar musulunci ta farko a Najeriya, kuma gaskiya ne. Amma ko su ba su isa su sa jarraba ranar Kirsimeti ba. Ga shi a garinmu ne. Za su iya sawa? Ba za su iya ba. Amma in ka je jami'ar Abraka a Delta, za su sa jarraba ranar sallah. Who cares? To masu wannan magana da an tara da sai me, sai mu tambaye ku, to shikenan an sa jarrabawa ranar sallah, sai me? Amsa kan tambayar kenan. Ta biyu, tambaya akan wancan magana sai me din, sai muke cewa amfani da kalandar Kirista. Kun san tarihin kalanda? Kalandar da muke da ita a ƙasar nan da gwamnati ta yadda da ita rasmiyan, ai ta Kirista ce, ta Paparoma Gregory a 1582 ya ƙirƙiro ta. 1582 CE, Christian era, Paparoma Gregory. Kuma ya gina wannan kalandar ne bisa la'akari da tsohuwar kalanda mai suna RRC, Roman Republican calendar. Ko karanta tarihi, ba da ka za a yi magana ba. Suka ce ainihin watannin da ke cikin wannan kalandar sunayen gumaka ne. January gunki ne, sunan shi Janus. February gunki ne, Februus. March gunki ne, Martius. Har ƙarshe September, wannan kuma sunaye ne na abin nan. August suna ne na ainihin basarake, Emperor Augustus, amma asalin watan ana kiran shi Sextilis. July kuma wata ne na biyar, ba ma na bakwai ba ne, sunan shi Quintilis. Paparoma Gregory, daga ji Pope Gregory, ya yi kama da shehu sheshe. To daga yau wannan kalanda a duniyar Kiristanci za a amfani, to ita ake mana amfani da ita. Tsakaninsu Kirista, 'yan ɗariƙar ainihin Anglican ba su amince da kalandar ba sai 1782, shekaru 200 suna ja in ja tsakaninsu. To mu namu awanni aka ƙaƙaba mana ga kalandar da ta gino akan hijirar Annabi Muhammadu, ba a yarda da ita a ƙasar nan ba. Sai mu ce shi ma sai me? Sai kai wannan tambayar, sai me? Tambaya ce wanda bata gino akan ilimi ba da rashin kuma dattako. Biyu kenan ko? Tambaya ta gaba har wa yau, sai mu sake cewa a wasu wuraren ana hana 'ya'yan musulmi zuwa sallar Juma'a. Ko kun san da haka? Akwai wanda a ɗaya daga cikin airport ɗin ƙasar ne cewa wallahi ranar sallah haka za a zo a caje mu, kun bar wajen aiki kun je sallar Juma'a, za a yi maka deduction, a cire maka albashinka. Shi ma nan sai me? Ko sai mu yi shiru, sai me? Kar mu ce kala bisa wancan magana Dan an cire ajami sai me? Sai muka ce to waɗannan su ma sai me, sai me? Duk mun yi shiru. Sarakan son zama lafiya. Sai ka iske irin waɗannan abubuwa ya kamata a ce ana magana a kansu. Yawanci mu ɗaliban ilimi mun fi ƙwarewa wajen sukan junanmu, wani bai iya ba, wani ya iya ba. Abu da ya dame mu sai ka ji mun yi tsit. Na'am, duk wanda ya zo da hanya ta batsala a yi masa raddi ta ilimi, yau ba shirme da hayaniya ba. Shirme ba ka sauran shirme. Tambaya ta uku kenan. Ita ma muka ce sai me? Ran Juma'a sa jarraba, ran Juma'a wannan sau nawa aka yi shi? Sau nawa ran Juma'a ake sa jarraba? Ga lokacin sallah. Kila ka ce to ai mu Juma'a ba ranar hutu ba ne. Allah ya ce fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi mai in an kira sallah dan Juma'a ku yi sauri, ce ku bar komai. Ashe akwai hutu a lokacin. Kira shi hutu ko Allah da ya ce ku bar komai ku je. Sai wani ce a lokacin za a yi jaraba, zo ka zo ofis a lokacin, in ka ki a kore ka, kuma kowa ya yi shiru. Nan ma sai mu ce malam da Allah tsaya, sai me? Sai me? Jami'in gidan suna sawa. La'alla sa sallah a ainihin ranar jarrabawa, ranar sallah kila biyu ke ba za a yi haka ba. Ina kyakkyawan zaton haka. Amma ran Juma'a ba a sa jarrabawa. Wani irin mentality ne wannan? Me makasud karatun boko hauka ne kuma? Sai kuma ce to sai me da haka ya faru? Shi ke nuna maka level na wato ci ba da muka samu kanmu. A taba addini ka ce sai to da Allah ya kaddara saƙon ya je, sai aka ce a ba haka za yi ba, ku ne ba ku gane ba. To yanzu mun gane. Ai sai da muka gane, muka karanta tarihi, muka san me ke faruwa, dan an riga an yi a baya ne. La'alla ku ne ba ku gane ba, kuka kuma yi shiru. Tambaya ta nawa kenan zan tambaye ku? Kuna bina da kyau? Tambaya ta gaba: hana 'ya'yan musulmi mata sanya hijabi a kudu, shi ma sai me? Tunda ba a so ku ƙyale su, sai me? Ko shi ma sai ma wannan tambayar, saboda duk layinsu ɗaya. Ai rashin abu ya maka ciwo ne zaka ce sai me? A jami'ar Obafemi Awolowo na je lakca kusan fiye da shekaru 10, sai da aka kori 'ya'yan musulmi guda takwas, laifinsu hijabi kawai suka sa, ba su taka ba zubar ba. Kuma shi ma sai mai kawai sai shi wace a sa hijabi? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhain wa kana Allahu ghafurur rahim. Sura 33, aya mai lamba 59. Ya kai annabi, ga yawa matanka da mata su rufe jikinsu gaba ɗaya. Sai suka ce ba za a yi ba a kudu. Sai da ƙungiya irin su MURIC na su Professor Lakin Akintola, dan uwa mai ƙoƙari, suka yi rigima da gwamnatin Lagos, dole suka amince da gaba. Sai ku ce da su da Allah ku yi haƙuri, sai me? Ƴaƴan musulmi ku shiga NCC Lagos kawai, sai me? Duk sai ku faɗa haka. To duk wanda kuka je wannan magana sai me, ku ba shi tambayoyin nan. Ka ce to ga abubuwa da yawa na cin mutunci, sai me? Kai a ƙarshe ma yan ana sai da giya a garin ka ce sai me, tunda su ma yan ƙasa ne. Saboda zai iya buɗe wato ɓanna da yawa irin wannan tambaya ta rashin dattako. Allah ya tsare mu, ya kare mana imaninmu, ya kiyashe mu da harshen da kila bai sa linzami ba, kuma ya gafarta mana kurakuran mu gaba ɗaya. Tambaya ta gaba ta nawa kenan idan kuna bi? Tambaya ta biyar. A'a, tambaya ta nawa kenan? Ta biyar. Tilasta aske gemu ga musulmi, shi ma sai me? In zai aikin jami'in tsaro sai ya aske tatas. Akwai ɗalibi cikin ɗalibanmu da gemun shi da ya shiga ɗaya daga cikin aiki na gwamnati, sai zo, "Malam, askin kan da ka san bayan kwalban Coca-Cola." Na ce ya sace a karmakalla ya kasa. Na ce na san me. Ta kuma gaskiyan shi an tilasta ne, kuma ba magana mun yi shiru saboda me? Sai me? Amma mun iya rigima tsakaninmu, madadin mu samu sauti mu ce a ba mu yadda ba. Wai ce ba za mu haka? Mu ba ma zanga-zanga, amma wai ce kai iqrarul munkar? Wani manhaji ka samu? Murdaddan manhaji ne, ba manhajin salaf ba ne, shirme ne kawai.
Shi ma sai me? Aske gemu. Na'am.
Ai yawanci ma har sukan ce in sun ga mutum da gemu a aikin tsaro, a je a gusar da wannan datti.
To kaji ko? Shi wannan daga cikin ma'aikata ne yake cewa in suka ga mutum da gemu sukan ce je ka gusar da wannan dattin. Gemun ne datti. Amma kana iya samun ɗan boko, ɗan Karl Marx ba markase, ya bar gemu baya baya irin na Karl Marx. Ko? Kuma sai a mutunta shi, a ce kai wannan is Marxist. Ai wannan is comrade. Gemu na kwamaradanci ba na sunnanci ba. Ko ya sai gemu irin na Frederick Engels. To yawanci muna samun wato ƙarancin fahimta da rashin wato abin da muke kira diqul ufuq. Ya zamanto horizon ɗinmu na bincike da karatu yana da karanci. Ba ka misa ka ce misa ce sai me? Shikenan sai mu yi shiru. Su ku abu ɗaya su ce musulunci za a kawo. Ba sa shayi, su ba a ca da su aku bari sai me, saboda kila sun fi musulun haƙƙin kansu kenan. Zuka kira gemu ka ce da shi ainihin ƙazanta, to ya za ka ji a zuciyarka? Sai ka ce amalin da Allah sai me ku yi shirko? Tambaya ta nawa kenan? Dan mu samu makaranta hadisi mu a cikin Nasa'i ko da hadisi biyu, uku, huɗu, biyar ne misali a yau. Sai tambaya ta nawa? Gwamnati in za ta ba da wani tallafi na wani muhimmin abu a ƙasan nan, misali za a ba da tallafi a yi noman shinkafa, ba na ba 'yan ƙasa tallafi ba? Daga Central Bank akan samu ruwa ko ba a sa ruwa? To shi ma sai me? Ka bari ka baka ko? Ƙarƙashin wannan magana ɗin sai me? Ku ƙyale kawai da Allah a ci gaba da cin ruwa ɗin. Kuma ga abin da Allah faɗa game da riba. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. Har zuwa ƙarshen aya. ومن عاد فأولئك. Saboda haka shi ma sai me? Ku ci gaba da cin ruwan riban kawai. Sai muka ce da shugabanni masu girma, yallaɓai, da Allah in aka zo ba da taimako a kalle akwai musulmi. Mu da muka ce ba ma son ruwan, to a ce 'yan ƙasa ne naku ba ruwa, wanda suke so a ba su. Da Allah me laifin wannan magana ɗin? Shi ma a kar ka yi zafi, sai me? A bari a ci gaba da ci kawai. Ƙarƙashin wannan magana ɗin. Tambaya ta nawa kenan? Tambaya ta nawa? Ha, to ba kuwa bi ta shida. Tambaya ta bakwai. Tilastawa 'ya'ya mata musulmi a NYSC camp sanya tufafi matsatsu, ka ga mace matar aure a sai ta tube, ko ba ku sani ba ne? Mace musulma mai mutunci baka taba ganin karan jikinta ba saboda za ta yi NYSC. Wai ina dokokin da suka tabbatar ma ɗan ƙasa yana da 'yanci addinin shi? Kuma ina manufar federalism, unity in diversity? Cewa eh, wannan ƙasa ce, Allah ji kan Aminu Kano ya ce Najeriya mai ce? Dattawa ai kun san abin da ya faɗa. Najeriya ƙasa ɗaya ce, amma kowa san gidan uban shi. To me yasa ba za a kalla ce to ko musulmi a NYSC sai mun yi abin federal character? Shine federal character ai. Mace musulma ki sa hijabinki, ba za mu matsa miki ba. Zai gagara ne ai wannan? Dan me zaka tilasta Maimuna da Aisha ta sa matsatsin kaya kamar Ngozi? Ita ba matsala ba ne akan ta. Ta yi mana. Tunda sai an yi service din. Kuma sai ka ji an yi shiru. Majalisu ba a cewa kala. Shi ma malam da Allah dakata sai me? Ko? Ai shiru. Saboda faranta musu. Ko rashin sanin makasudin zaman mu a Najeriya kenan. Ba mu da yanci ne? Shi ma sai mu ce sai me? Ba a yi ne? Wannan na tuna kusan shekara 30, wata ran ina Port Harcourt, wata yarinya Bayarabe ya ce a jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Rivers ta zo da hijabi, ina jin hadda niqabi. An kira ni lecture ne a jami'a din a 1980s, wajen 88 ko 87. Yarinyar nan sai camp commander ya ce, "What is this? You got to remove it."
Ita kuma ta ce, "Over my dead body." Ta ce in cire wannan don zan yi wa NYSC saboda certificate ɗinka, na haƙura da abin ɗin. Sai yan wanta ke ce da Allah wanci da Allah kiyaye. To kaji ko yan sai me, yan sai me, an daɗe da samun irinsu. Ta ce hadda nake ganin kamar kuna da hankali, ku taimake ni akan bi Allah kuke wannan. Ta ce to wallahi na tukun aka ce ai ku ƙyale ta, na fanatic. Sai aka ce ku ƙyale ta, tana da tsaurin addini. Sai muka ce tsaurin iri biyu ne, kai kuma kana da tsaurin bin shaidan, ba shi kenan ba? Hoko ni na tsauri zan bi Allah tsauri, kai kuma saboda a ƙibin Allah, saboda kana son ka bi shaidan, kai ma kai tsauri. Mu je mu ga wani tsaurin ne zai tsaure, in ma tsaurin akai. Tambaya ta nawa kenan? Tambaya ta nawa kenan? Ta bakwai. Tambaya ta takwas. Ah, to in dai haka ne, idan misali ofishi na CMD, menene CMD? Chief Medical Director na manyan asibitocinmu a arewa, misali kamar munan Kano ko Jami'ar Dan Fodiyo, wanda ya nemi takara zai yi takara da musulmi dan wannan yanki, shi ma a ce labai sai me ka bari Kirista daga kudu ya hau wannan kujerar, za su yadda? Of course ba daidai ba ne ka je naka yankin. Na ba da wannan misalin ne domin akwai ɗaya daga cikin asibitocin da wani malami a Kano ya ba da shawara ya kamata a dinga sa akwati na yadda ake yin sallah, marasa lafiya su ga yadda ake sallah. Sai a wannan asibiti, yadda labari ya zo mana, wani babban shi to yanzu ai a asibitin nan akwai Kiristoci marasa lafiya kuma a yankin arewa ne. Sai muka ce, a me ya kawo magana akwai Kiristoci a ƙasar mu, a yankin mu? To in dai har akwai haƙƙin Kiristo, in aka zo zaɓen muƙami ku ce akwai Kirista, ka sauka a bashi kujerar CMD inda gaske ne. Ku duba fa. To shi ma sai ne VC-ship a BUK, a ɗan Fodiyo, a Unimaid, jihohinmu kenan misali, wanda ya fito neman takarar da ke ba musulmi, shi ma ku ƙyale shi, shi ma ce sai me, yana da haƙƙi. Amma duk mun tsare mun ce a wannan ba yankin ka ba ne, sai mu ko. Amma da an taɓa Allah sai ka ce a babu ruwan misali. Akalla ba za mu yi magana ba. Karkari fa mu faɗa kawai, ba ma iya canza komai, amma bayanin sai gagara kuma shi ma sai mu ce sai me. Ban gane ko kun gane abin da nake so na faɗa ba. Sai tambaya ta nawa? Ai ta ƙare ma kenan. Ta takwas na gaya muku ko? Ta tara. Akwai da ya bani labari hatta logo, shi'ar da aka liƙa a ainihin makarantar koyar da hafsoshin sojoji na Kaduna, NDA. Menene kirarin? Nasrun, da rubutun boko ko da Larabci. To shi ma suna gunaguni, sun ce a cire, za a musulunta da Najeriya. Kila mako sun cire, Allahu alam. Shi ma sai me? Duk sai mu shiru. Jaridar Guardian ta 1 ga watan Nuwamba ɗin nan ta ɗauko labari ran Talata 1 ga wata, take cewa ƙoƙarin canza kuɗin nan ya haifar da kace na ce, wasu na cewa lallai a cire. To yana sha kuyi magana kenan. Whereas some are saying it should be retained. Mu kenan a bashi yanda yake. To abin da ya shafi addini, Allah ya ce latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Ya rage gare ni ga wani ya fahimci abin, amma shugabanninmu da suka ƙarin haske, wannan abu insha Allah malam ba zai faru ba. To ai magana ta ƙare, ai da abin da muka ce kenan. Shine ashe magana ta amfani kenan. Ashe kun san nauyin ku ne kuka yi shiru, sai da aka faɗa kuka motsa kenan. Ya Allah, to Allah ta'ala ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon kiyaye ta. Kuma wannan kuɗi da za a canza, kun sani ne, dole ne ƙarin ilimi. Za a fara ne tun daga 15 ga Disamba. 15 ga Disamba haka aka faɗa a gwamnatance, kuma haƙƙi ne mu taya gwamnati iyar da saƙo, mu taya ta wayar da kan al'umma. Duk ɗan ƙasa na gari zai taimaka ma gwamnati wajen wayar da kan al'umma kan aiki na alkhairi. Sun ce 15 ga watan Disamba sababbin kuɗin za su fito, naira 1,000, 500 da 200, har zuwa 31 ga watan Januwari baɗi. Ana 1 ga wata tsohon kuɗi ya zama yayi.
Ya kamata a san wannan, a ƙara sani. Sai suka ce yanzu kuma sai kayan abinci ya fara tsada.
Kaga maimakon ya sauko da farashin Ya ɗaga shi.
To a gani ko? To shine suke cewa anya ko zai saukar da farashin? Haka dai aka ce. Mu ake mu fatan alkhairi, Allah ya tabbata ma Najeriya alkhairi. Wasu na cewa dan siyasa ne, ba ruwanmu da wannan. Mu dai ga abin da muke magana kai. Kuɗin nan an zo an so a cire, an cire kuɗin, kuma ana ta hankoro ana kaza. Na yi bayani a sakona na baya ai, har wata ke cewa gashi nan kuɗin mu ma ana so a musuluntar da shi. Na gaya muku wannan a AIT da kuma irin amsar da na bata da kuma tarihin asalin wanzar da wannan kuɗin ma a cikin turan mulkin mallaka suka yi. Naira da kobo 1973 aka kirkiro, an gane ko, zamanin mulkin soja. A lokacin duk wanda ya san fan ɗaya an rubuta fam ɗaya. Mun san wannan lokacin, ashe su suka kirkiro kenan misali. Kuma suna cewa an ma daɗe ba a yi canjin kuɗin ba, dan tun bayan shekara 20 da aka yi na baya suka ce a ƙaira duk shekara 5 ko 10 ya kamata a canza kuɗi. Ba abu ne tsoho ba, amma a yi shi da manufa mai kyau, kar a taɓa abin da ke da abin da muke kira wato sensitivity. Kuma mun gode da bayanin da shugabanni suka yi cewa malam ku kwantar da hankali, wannan abin ba za a maimaita na baya ba. Su faɗi wannan bane, amma abin da ya kamata a faɗa kenan. Katobaran bayan nan ba za a maimaita ba. Wannan katobaran ta sa muka ce to dan Allah kar a yi, saboda a ba musulmi haƙƙinsu. Allah ya ƙara ma ƙasar mu albarka, shugabanci na gari, kuma zaɓen da zai Allah ya sa a yi salin alin. Allah ka danka shugabanci hannun bayan ka na gari. Iqra wa iyyakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب النهي عن البول في الماء الراكد.
Babin da ke magana a wannan mun riga mun yi shi aya baya ai.
ابن أبي عثمان عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يبولن أحدكم في الماء الراكد ثم يغتسل منه.
Wannan hadisi hadisin Muhammad ne ibn Abdullah ibn Zaid alme al-Muqri daga Sufyan. Wane ne Sufyan? Ibn Uyayna, ba shi ba ne, ba Thawri ba ne. Ibn Uyayna rahmatullahi alai, shi kuma daga Abin Zinad. Manzon Allah ya ce har zuwa ga ainihin sahabi na wannan hadisi sai na Abu Hurairah, Allah kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa la yabulanna ahadukum fil ma'ir rakid thumma yaghtasilu min. Kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwa wanda ke kwanciya. Shine har na fassara muku ruwa bargudu. Kun tuna? Ruwa mai wannan na hango nake ci, ina tsammani ko mun karanta shi. To shikenan. Kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwa bargudu, shine ruwa arrakidu almuqimu alladhi la yajri. Kuma hadisi ne sahihi, Bukhari ya fidda shi, hadisi mai lamba 239, haka Muslim a wuri biyu, haka Abu Dawud da wuri biyu, haka ba. Hadisi ne sahihi. To me hikimar haka? To ruwan da ke kwance wanda baya gudu sai aka yi fitsari a ciki kuma aka yi alwala, kaga an yi daɓa kwalo saboda baya gudu. To saboda haka a fahimci hanin. Kuma da ya ce la yabulanna, wannan taukidun nafi ne ko kuma taukidun nahi kai, la nahiya ce. Yabulanna fi'lun mudari' mu'rab ko mabni? Mabni ne. Fi'li mudari mabni ne ko mu'rabi ne? A ƙa'idar arabiyya mudari'i mu'rabi ne, amma yakan kasance mabni. Ibn Malik yake ce wa fi'lu amrin wa mudhiyin buniya wa a'rabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inathin kay ru'na manfuti. Idan ka samu fi'ili mudari'i aka jogala masa nunu tawkidu thaqila ko al-khafifa, to yana fa'idantar da ƙarfafawa ne. Misali la yastakhlifannahum fil ard, ai asali daga istakhlafa ne, kaga wannan mu'rabi ne. To yakan zo a ɓangaren kuma hani, la yabulanna ma'ana atabau a kul ɗayan ku yayi fitsari a ruwa wanda ke kwance, sannan kuma ya zo ya ce zai yi alwala da wannan ruwa din. Na tabbata hikimar hanin a fili take. Shi wanda muka karanta shine
لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم.
Ad-da'im, ahsant.
Wannan shine hadisin mu na farko kenan. Ina fata an gane ko? Sannan ya zo ce zai wanka cikin ruwan. Hadisi na gaba.
باب ذكر الاغتسال أول الليل.
Wani lokaci ya kamata mai janaba ya yi wanka? Mutum yana da iyalin shi suka kaɗaita da juna, a lokacin kafin ya kwanta ya kamata ya yi wanka, ko sai ya yi baccin shi daga baya kafin a yi sallah ya wanka? Shine tarjaman babin. Iqra.
أخبرنا عمرو بن هشام قال حدثنا مخلد عن سفيان عن أبي العلاء عن عبادة بن نسي عن غضيف بن الحارث أنه سأل عائشة رضي الله عنها: أي الليل كان يغتسل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Allahumma salli wa sallim.
قالت: ربما اغتسل أول الليل وربما اغتسل آخره. قلت: الحمد لله الذي جعل في الأمر سعة.
Na'am, wannan hadisi wanda yake ainihin an samo ne daga Amr bin Hisham, shi kuma ya samo daga ainihin Makhlad, shi kuma daga wa? Daga Sufyan. Wani Sufyan ne nan? Sufyan al-Thawri.
نعم.
An gane ko?
نعم.
Ina shine Sufyan ibn Sa'id ibn Masruqin al-Thawri, daga Thawru Abdmanat, sunan yanki ne a inda yake.
نعم.
Shine Abu Abdullahi al-Kufi. Wannan malami Sufyan al-Thawri, subhanallah, in ka ji bayanin malamai akan shi, kalli mutum irin Shu'ba ibn al-Hajjaj, ya ce Sufyanu amirul mu'minin fil hadith. Iya yabo kenan. Ayin kana neman yallaɓan hadisi, Sufyan an ƙare. Kaga wannan yabo ne, ba suka ba ne. Shu'ba kuma ya sake cewa a wani wuri, ya ce idza khalafani Sufyanun fi hadithin fal hadithu hadithuhu. In na faɗi hadisi Sufyan ya faɗa, aka samu cin karo, ku bannawa ku je gana shi. Wannan ba yabo ba ne? Ya sake faɗi dai shi Shu'bah ibn al-Hajjaj Abu Bastam al-Basri rahmatullahi alai yake cewa kana Sufyanu ahfaza minni. Hadisi ne Sufyan ya wuce ni. Haka magabata suka kasance, Allah ya ramshe su. Sannan kuma yana da bayanai da yawa dai gaskiya ne ban Sufyan Thauri. Shi kuma daga Abil Ala. Abil Ala akwai magana akan shi, amma Siddiq Allah ya kara mata yarda, yace ya Aisha, wani lokaci na Annabi ke wanka ne? Ayyul layli kana yaghtasilu an-nabi, wani lokaci manzo Allah yake wanka ne? Qalat, sai ta ce rubama, rubbama ko rubama. Anan me muka samu? Akwai Qur'ani da ya zo da rubama babu shadda? Wace sura ce? Suratu ar-Ra'd? A'a, Suratul Hijr. Wa zai bani ayar? Alif lam ra tilka ayatul kitab mai wa qur'anin mubin rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin dharhum ya'kulu wa yatamatta'u. Rubama rubama, araftum? So rubama mai yiwuwa, araftum? To sai yake cewa, sai Aisha take cewa, Allah ya kara mata yadda, rubama wani lokaci Annabi sallallahu yakan yi wanka. Ai ya tambaye ta ne wai wani lokaci ne Annabi ke wanka. Kaga yana son ya samu fatawa ne. Na je na kwanta da janaba haka, ya Aisha, da Allah ba ni labari. To kuma kaga ai suna cewa alal khabiri saqat. Ai mutum ya faɗi wato kaya tsinki a me? Aisha malama ce, ta kwankwado daga yanbu'in nubuwa, shine take bashi labari, take cewa wani lokaci Annabi kan yi wanka farkon dare, yana samun janaba sai je wanka. Shine abu da ta fara bashi amsa. Ta ce wa rubama, wani lokaci kuma ightasala akhirahu, wani lokaci sai baccin shi sai ƙarshen dare ya tashi wanka. Sai na ce wa kenan? Shi Ghutaif mai tambayar sai ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'a. Kai, mun gode Allah Da Allah ya sa abu mai sauƙi ne. Haka ne? Ta ina ne sauƙin ya zo to? Domin da an ce dole mutum na kusantar iyalin shi dole je wanka, to wata kilkila akwai bacci ya rinjaye mutum, akwai gajiya. Ta ce a'a, wani lokaci yakan yi wanka a farkon dare, wani lokaci yakan yi jinkiri. To ce to na gode Allah da yake Allah ya sanya mu abu mai sa'a, wato yalwa da sauƙi cikin. Kuma hadisi ne sahihi, Muslim ya fidda shi hadisi mai lamba ainihin wato 207, haka Abu Dawud a wuri biyu, haka Tirmidhi, haka Nasa'i a wasu wurare baya ga wannan wurin misali. Hadisi na gaba.
Babu dhikril istitari inda al-ightisal.
Babin da ke magana in za a yi wanka don Allah a sa sutura, a sa kotin. Kuskure ne mutum ya je ya wanka ba jama'a na kallon tsiraicin shi. Shi yasa abin mala yana da ban tsoro. Na sha ba da wannan misali. Sai ka ga a cikin kududdufanmu na inda za ka je misali kududdufai da yawa, kududdufi kududdufi in za ka tafi, sai ga mutane malam baligai suna wanka tsirara. Yana faruwa ko ba faruwa? Wallahi yan uwa, wannan ba abin kirki ba ne, mummunan tarbiyya ne. Kaga mutum baligi ɗan shekara 40 ya tibirbir yana wanka ana kallon shi, ina imaninka, ina mutuncinka yake, ina kunya? To shine al-Imam an-Nasa'i ya kulla wannan babi, dhikrul istitari inda lightisal. Dukkanin su hamzatul banani al-qata'i ne, hamzatul wasl ne kai ko dhikrul istitar li'annahu istatara, ba za ka ce isba. Al-ightisal li'annahu ightasala. Babin da ke magana kan ayi istare a ainin killace, kar ka bari a ganka lokacin wanka. Na'am.
Na tsallake babu, akwai babu makamancin wancan, babu lintisari awwal layl wa akhirahu.
Na'am, mun tsallake kenan ko? Madalla.
Wancan awwal layl kawai, wannan kuma wa akhirahu.
Ahsant, ahsant, ahsant.
أخبرنا يحيى بن حبيب.
Babin da ke magana akan wanka farkon dare shine abin da makaranta farko.
Na'am.
Nasa'i sai ambaci farkon dare kawai, amma bai ambaci ƙarshen daren ba.
Na'am.
Ni na ɗauka duka karanta su da haka ne shari'a kai. To da yake daki daki ne, ga hadisi na gaba. Wannan hadisin yana gaya maka annabi yakan yi wanka a farko kuma yakan yi a ƙarshen dare. Na'am.
أخبرنا يحيى بن حبيب بن عربي قال حدثنا حماد عن بهد عن عبادة بن نصي عن غضيف بن الحارث قال دخلت على عائشة رضي الله عنها فسألتها قلت: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسل من أول الليل أو من آخره؟ قالت: كل ذلك، ربما اغتسل من أوله وربما اغتسل من آخره.
Ya salam.
قلت: الحمد لله الذي جعل في الأمر سعة.
Kun ga saƙon ɗaya ne.
Na'am.
Ta ce eh, yana wanka a farkon dare kuma yakan yi a ƙarshen dare. A cikin isnad akwai Hammadu ibn Zaid, mun yi shari'a kan shi a baya. Ci gaba.
باب ذكر الاستتار عند الاغتسال.
To maganar mu ta zo, in za a yi wanka a sa labule, a sa kariya, a sa shamaki, a sa badala, a sa cotton, kar ka bari a ga tsiraicinka. Ina.
أخبرنا مجاهد بن موسى قال حدثنا عبد الرحمن ابن مهدي قال حدثني يحيى بن الوليد قال حدثني محل بن خليفة قال حدثني أبو السمح قال كنت أخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli wa sallim.
كان إذا أراد أن يغتسل قال: ولني قفاك.
Ya salam.
فأوليه قفاي فأستره به.
Wannan hadithi sahihi ne, Abu Dawud ya fidda shi, hadisi mai lamba 376, haka Ibn Majah al-Qazwini. Abinda hadisin ke cewa, a cikin isnadinsa akwai Abdurrahman ibn Mahdi, shi ne ke son ɗan magana kan shi. Al-Imam Abdurrahman ibn Mahdi shine Abdurrahman ibn Mahdi ibn Hassan ibn Abdurrahman al-Anbari al-Azdi maulahum Abu Sufyan al-Lu'lu'i. Wannan malami daga cikin dakkan malamai ne wanda in ka ji yaban malamai akan shi, subhanallah. Yahya ibn Sa'id al-Qattan yake cewa Wani ya tambaye shi ce, yanzu kai Yahya ibn Sa'id, me zaka ce game da Abdurrahman ibn Mahdi? Yana da ƙwarin hadda. Ya ce, kai, yi min shiru, yi shiru da Allah. Ibn Mahdi ya gaya min hadisi in ya farka daga bacci ya fi mutumin da ka faɗa ya gaya min daga littafi. Me ka fahimta? Ƙwarin hadda. Al-imam al-Iraqi sai da ya kafa hujja da Ibn Mahdi a cikin Alfiya. Je ka karanta Alfiya lamba 255, inda yake maganan malaman hadisi kan ɗaga ƙafa dangane da rawaito hadisin da isnadinsa bai inganta ba, in bai shafi aqida ba. Ya ce wasakhalu fi ghairi mawdu'in rawo min ghairi tabyinin li dha'fin wara'u bayanahu fi al-hukm wal aqaidi an Ibn Mahdi wa ghairi wahidi. Cikin Alfiya, wasahalu, malaman hadisi sun yi rangwame, fi ghairi mawdu'in, karoto hadisi in dai ba mawdu'i ba ne, amma wara'u mana ba mawdu'i ba ne, to shikenan khalas. Shi zaka ji gan littattafai na sira wani lokaci ana sama da sai da ba su inganta ba. Riwayar Ibn Ishaq cikin Maghazi akwai abin da bai inganta ba, amma sun yi amfani da wannan magana ne. Wasahalu fi ghairi mawdu'in rawaw min ghairi tabyin li da'fin, amma wara'u bayanahu fil hukm wal aqida. In dai shafi hukunci da aqida, dole ka ce ya inganta ko bai inganta ba. Sai ce wannan magana an Ibn Mahdiyin, magana ta fito wa ghairi wahid, daga dan Mahdi muka samu wannan magana. Ashe kenan ya isa hujja. Al-imam Abdurrahman ibn Mahdi, Allah ya rahamshe shi, ya ga Maliku, ya yi karatu a wurin shi, amma tsakaninsu da daɗewa. Ya rasu shekara 198, Maliku 179. An samu rata tsakaninsu. Araftun yana cikin isnadinmu. Sai yake cewa, wato Abu Sam ya ce, ni mutum ne wanda nakan yi ma annabi hidima. Ya ce kuntu akhdumu Rasulallah, na kasance ina yi wa manzon Allah hidima. Malan, babbar daraja da kima ai bata kai wannan ba. A ce kai ɗin nan mai ɗaukan takalmin annabi ne sallallahu alaihi, mai hawa sama ne ka yanko masa asuwaki, mai bashi ruwa ne. Hal hunaka sharafun a'la min hadha sharaf? La. Yace na kasance ina manzon Allah hidima. An gane ko? Sai ce fakana idza arada an yaghtasila qal, annabi ya kasance in zai yi wanka sai ya ce da ni, niwa Abisam, wallini qafa, kai ba ni ƙeyarka. Kun gane Hausa kuwa? Ai na ba da shi ne a gazagurin Hausan abin shi misali. Walli ni ba ni, ai ni ai bai ce a ne ba, ma'ana ka jibinta min ƙeyarka. Ha? Ƙeya na gani ne? Ma'ana kauce. Kuma shi ne ma'anan ba? Yawwa. In zai wanka sai ce kai Abu Sam, koma can gefe. Shi ne sai juya baya haka. Annabi na wanka can, shi kuma na can, ba zai taɓa juya ba ya kalle shi. Wata ka ce to a lokacin ina bathroom kai kake da shi a zamaninka? Kai kake da shi. Zamaninsu suna da irin nasu, kuma zamanin da ya fi kowane zamani albarka kuma ke. Samun abin duniya ka ce babu, amma nan ne duniyar ta gaskiya take, ita ke da mabuɗin lahira a wannan lokacin. Allah ka azurta mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Wallini qafaka, ma'ana juya ka bani ƙeyarka, shi na wallini, ka jibinta min ƙeyarka, ai kar ka kalle ni a lokacin da nake wanka, shine ma'anan ko? Fa uwallihi qafaya, sai ku na jibinta masa ƙeyartawa, fa asturuhu bihi, kuma sai na bashi kariya bihi da ƙeyartawa. Kun gane? Domin in ya juya baya, ai yana kallon mai zuwa. Kai na zaka tsaya, annabi na wanka. Shine fa asturuhu bihi. Ka dubi irin wannan hidima.
Da suka yi wa annabin Allah a irin lokacin da suka rayu. Allah ya ƙara masa bai daraja, ya ƙara musu yarda. Na'am.
أخبرنا يعقوب بن إبراهيم عن عبد الرحمن عن مالك عن سالم عن أبي مرة مولى عقيل بن أبي طالب عن أم هانئ رضي الله عنها أنها ذهبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفتح فوجدته يغتسل وفاطمة تستره بثوب، فسلمت فقال: من هذا؟
Da lokaci?
قلت: أم هانئ. فلما فرغ من غسله قام فصلى ثماني ركعات في ثوب ملتحف.
To wannan shine hadisin na Ummu Hani. Za ku ji tarihin Ummu Hani in Allah kai mu sati mai zuwa. Don sun ce lokaci yayi. Wace ce Ummu Hani? Kuma ba asalin sunanta ba kenan. Amma sai ta fi shahara da alkunyarta. Akwai asalin sunanta. An gane ko? To za mu ji bayani har ma da bayani kan hadisan da ke cewa annabi ya nemi ya aure ta kaza kaza kaza. Ku ji sharhin malamai kan wannan hadisin da abin da ma'abota ilimi suka faɗa. اللهم نسألك إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا يا رب العالمين. اللهم سلمنا من العيوب، اللهم سلمنا العيوب وجميع القلوب في الذنوب يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.